Da dukkan alamu dai ina ga mutuwa za a dinga yi kwanan nan, irin mutuwan nan mai yawa. To, ban gane wannan tsarin ƙasar ba. Waya za a ce wai shugaba ka rasa me za ka siya ba mutane? Mun san da cewa eh, kowa zai mutu, kuma kowa in ya mutu yana buƙatar likafani da tukunyan da za a rufe shi. Amma abin da ni ban fahimta ba shine, wannan yana son ya nuna mana cewa eh, mu talakawa Najeriya mu cire tsammanin jin daɗi, kawai mai shirya ma mutuwa, mutuwa za mu yi kaman kasko, ko kuma me ake nufi? Dan ban gane ba ne. Ta yaya za a ce kana shugaba baka iya cire mutanen ka cikin takaici da suke ciki ba, wai sai dai babban gudunmawar da zaka ba mutane wai sai dai ka siya musu likafani da motar ɗaukan gawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me wannan yake nufi? Mun san eh, za mu mutu mana, amma ku jira lokacin mutuwar namu yayi, za mu mutu. Amma ban ga wannan da abin da za a ce wani an ana siya ma talaka wai likafani, wai da tukunyan da za a binne shi in ya mutu ba. Wato da yawa ba ku da niyyar cire mu cikin takaicin da muke ciki, sai sa kuka fara siya mana likafani. To dan Allah na Annabi ai haƙuri, talaucin namu bai kai inda za mu iya gasa kuɗin da za mu dinga siyan likafani muna samun yan ba. Wallahi talaucin bai kai nan ba. Dan Allah ku haƙuri, mu abin da muke buƙata a ƙasar nan abubuwa guda biyu ne masu muhimmanci. Na ɗaya, ku tabbatar da cewa kun ba mu tsaro. In za ku gama sace dukiyar ƙasar nan, manyan ƙasar nan, wallahi ba za mu damu ba, amma ku ba mu tsaro, ku inganta mana lafiya da makarantu. Amma ban ga dalilin da muna fama da takaicin rayuwa, abinci yayi tsada, komai ya hau, a zo ana siya mana likafani ba. Likafani mu kashe mu kuke son ku yi ko me? So kuke duka mu yi mutuwan kasko a ji abin ne mu? Ni ban gane ba ne fa. Is just a question. Yawa, tambaya ce ni, a fito a mu amsa, dan ban gane ba ne aka yi shugabannin mu sun fara siya mana wai likafanin da in muka mutu za a samu. A fito a mana bayani, ba mu gane ba. In kuna son mu cire rai ne ga jin daɗin ƙasar nan, sai mu cire. Dama tun muna yan miri ake cewa za a samu canji, Najeriya ta sauya ba. Har yanzu mu ba mu ga sauyin ba. Ƙarshen ma dai gashi na an fara siya mana da kafani. Ina ga so ake duka mu mace. Na ga alama so kuke duka mu mutu. To dan Allah ku yi haƙuri, za mu mutu in lokaci yayi. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowa zai mutu. Da kai da kake siyo likafanin, da wanda ma bai siyo likafanin ba, da wanda ma in ya mutu ba a binne shi ba, dai duk dai za a yi hisabin nan. Saboda haka dan Allah ku yi haƙuri, muku daina siya mana da kafani, ku siya mana abin da zai amfane mu muna da rai, ba sai mun mutu ku sa mana da kafanin bakin ciki ba. A'a, wallahi ba ma buƙata. Dan Allah baba, kai haƙuri, ka cire talakawa cikin hukumar da suke ciki.